Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna Mafari Hargitsin Rayuwa kashi na 41. Wanda marubuciya Ummu Mu'azzam ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Gentle Multimedia domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Ƙarfe 4:30 angwaye suka iso harabar gidansu amarya inda ana aka riga aka fara bikin. Dukkaninsu sun yi anko na shuɗiyar shadda mai duhu kansu da jajayen hulunan dara. Shigarsu ta kanurai ce ta ko'ina filin ya ƙawatu da adon gargajiya na kanurai. Yayin da makiɗan ganga suke ta kiɗan kanurai na gargajiya, suke tsaye daga gefe suna ta buga manyan gangunansu. Ga masu hura algaitansu na gargajiya suna ta hurawa. Ana ta bin kiɗan da mabambantan sauti. Ƙamshin turaren wuta da aka sa a kowace kusurwa na wajen yana tashi a hankali ta cikin electric burner da aka kunna. Isowar angwayen bai ɗauki lokaci ba amaryar ma ta iso ƙarƙashin rakiyar ƙawayenta waɗanda su ma suka yi ankon shuɗiyar shadda haɗe da baƙi. Sun rufe kansu da jangilan mandil, amaryar kuwa wata farar haɗaɗɗiyar lafaya ce ta naɗe jikinta da shi, wuyanta ya ƙawatu da babbar sarƙar murjani haɗi da siririyar sarƙa ta gwal. Nan amarya da ango suka zauna a mazaunan da aka tanadar musu, yayin da ƙawayen amarya suka fara shiga filin rawa suna bin kiɗan. Kiɗan da yake tashi sannan a hankali suka fara rawa ta burgewa mai cike da ƙasaita. Ɗaya bayan ɗaya abokan ango ma suka fara takawa suna zuwa cikin filin rawar, kowannensu yana fuskantar ɗaya daga cikin ƙawayen amaryar suna bin kiɗan tare da rawa kamar yadda tsarin rawan kiɗan yake. Nan take guda ta fara tashi daga bakunan manyan matan wajen. Jayayyar Rahima ta ƙi ta ƙare da siyakaka. Waɗanda suka tarke kansu fa ba za su fita wajen ba. A ɗaki za su yi zamansu. Rahima ta ce, ai wallahi da na san haka za ku mun ku ƙunshe cikin ɗaki, da ban ɓata lokaci na na yi muku kwalliya ba, sannan idan na bawa buru sai ya dan ku fito ne fa ya saya muku kaya idan na gaya mai haka, ko kanku kun san ba zai ji daɗi ba. Don haka dole ku fito ku shiga cikin jama'a a yi bikin tare da ku. Ta ƙarasa zancen muryarta na bayyana jin haushinsu. Bayan kusan mintoci 20 da ta kwashe tana bin su da sallama a kan su zo su tafi. A hankali aka ga ta miƙe tana sake gyara babban mayafin da ta lulluɓe kanta da shi, wanda shi da kansa Dr. Hamza ya zaɓa mata shi, jikinta sanye da doguwar rigar nan kyau kam ta yi shi iyakar kyau. Tamkar irin wayayin yaran matan nan da suka fara tashi a duniyar shahara. Cikinta ya ɓoyu ta cikin rigar sai an lura da kyau za a hango tudun shi. Ya haƙuri Rahima, Falmata tashi mu je, ni kam ya kaka ko na je ma mai zan yi a wajen, ni da ba gani nake ba. Eh dai kuma me za ki ce ki zo mu tafi har ki. Ai za ki saurari kiɗa. Rahima ta katse ta da sauri tana faɗin haka. Miƙewa ita ma ta yi tana gyaran ɗan siririn mayafin da ta rufe kanta da shi, ɗan jim ya kaka ta yi Falmata ko dai na sanye da babban gyale wannan kamar ya yi ƙarami. Tana bin ƙanwarta da ido ganin yadda kayan suka yi mata cif-cif kamar wata babbar budurwa. Wai ma ya kaka to ai haka ake yayi, ba kya ganin rigar doguwa ce mai dogon hannu, dan Allah kai ki ɓata mana kwalliya ku zo mu tafi.
A hankali suke tafiya saboda takalman ƙafafunsu da ba su saba da irinsu ba. Tafiyar kan ita kanta tsorace suke ji tamkar za su faɗi. Sun baro ƙofar sashen Dr. Hamza sun ɓullo wani ɗan siririn filin da zai sadar da mutum da harabar gidan. Falmata ta dogare. Ta ce ita daga nan za ta tsaya jin yadda take jiyo sautin kiɗan tamkar a gabanta. Rahima ba ta tsaya saurarar ta ba, ta ja hannun ya kaka tana cewa, "Ai sai ki ta tsayuwar, idan kin ga dama kya koma ɗaki. Ya kaka, zo mu tafi." Ba da son ran ya kaka ta bi bayan Rahimar tana waiwayen Falmata ba, wacce take murmushi jin yadda Rahima take nuna jin haushinta. Cikin ranta tana ayyana ta je gurin kiɗan ta yi me, ita ba gani ba bare ta yi kallon jama'a. Za ta jira su a nan har su dawo. Ta tsakankanin jama'a Rahima ta dinga kutsawa riƙe da hannun ya kaka. Har sai da suka bullo gaban filin ya zama suna ganin duk wanda ke tsakiyar filin rawar. Biya Muradi Yusuf ya yi tsaki ya fara ƙirga ya kuma yi da na sanin zuwansa wajen wannan hayaniyar. Tun asali daman shi ya tsani kiɗa, domin ko nasu na masarautarsu baya yadda su buga masa a gaban shi. Suna nufo shi yake sawa a tare su ya sallame su. Uwa uba tashin hankalin da zuciyarsa take ciki yanzu. Wanda duk wata 'yar sakewa da ya yi sukan ɗan taɓa hira da abokan tafidan kawai daurewa yake. San ba shi da nutsuwar zuci, tafidan da kansa ya fahimci haka. Duk yadda ya so ya janye tafida su bar gidan ƙiye, a cewar shi tsarin yanayin al'adar su ta burge shi, don haka zai ɗaukarwa mai ramar sarki hotuna su haɗi da bidiyo ya je ya nuna mata. Da a ce ya san kan garin ko kuma shi ya tuƙo kansa ya zo, da tuni ya yi tafiyarsa daga wajen, domin a halin yanzu ma can gefe ya samu ya tsaya yana faman ciccin magani da ginshirin irin na sarakai. Ato Yarima a nan wa za ka yi wa? Gani ya yi gurin bai masa ba saboda yadda hankalin 'yan mata da yawa yake kan shi, don haka kawai sai ya bi wata 'yar hanya da ya gani daga gaba-gaba daga inda yake tsaye kaɗan ba tare da ya san ina ba ne, sai dai da gani akwai alamun rashin mutane ta wajen. 'Yar siririya hanya ya shiga inda yake hango wani ɗan tudu da zai iya zama a kai. Sai da ya isa wajen ya lura da tsayuwar wata yarinya daga gefe, a raɓe da cikin bango tana fuskantar ciki. Bai kula da wanzuwarta ba ya zaro wayarsa ya shiga dubawa bayan ya zauna. Tun takunsa na farko a wajen ta ji shi, ta ci gaba da jin tahowarsa kafin daga baya ta ji an zauna ɗan nesa da ita. Jin shiru ya sa ta waiwayo ba domin tana son ganin wane ne, ba sai domin ta fargar da wanda ke wajen samuwarta a wajen. Sun jima haka shi ya manta ma da ya ga mutum a farkon zuwansa wajen, kamar an ce ya ɗago kansa karab ya sauke a kanta. Tana nan inda ya ganta tun farkon zuwansa wajen. Idanunta fes a kansa ba ta ko ƙifta su. Shi ma kallon ta yi sosai ya ga dai ta tsare shi da manyan idanun da yake iya hango girman su da shekinsu da suke saurin haske. Kamar shi take kallo kamar kuma ba shi ɗin take gani kai tsaye ba. Yarinya ce a idanunsa ba ta wuce mai ramarsa ba. A idanunsa ma sai ya ga tana yi mar yanayi da mai ramar. Yanayin yadda ta tsaya daga jikin bango alamar fushi ta yi ta ƙi fita zuwa wajen bikin nasu. Ɗan murmushi ya tunowa da ya yi da rigimar mai rama yana jin kewarta na taso mishi. Tsintar kansa ya yi da son ya yi mata magana tunda ta rasa mai rarrashinta maybe ta wuce. Ƙanwata, ke baki gajiya da tsayuwa ne? Ware idanuwanta ta yi lokacin da ta ji tashin muryarsa, wannan ba Dr. Hamza ba ne, to wane ne? Da sauri ya kaka take ratsa mutane, tana son fitowa daga cikin cinkoson gurin da ya sake ruɗewa. Haɗi da sowa ana taɓarin kuɗi sakamakon shigowar ango da amarya cikin filin rawar. Da ƙyar ta samu fitowa ta nufi hanyar sashen Dr. Hamza. Duk hankalinta ya yi kan Falmata, Bikin ya ɗauki hankalinta har bata san ta ɗauki lokaci haka ba, sai da ta ga duhun dare ya fara shigowa ta farga. Ji ta yi an riƙo hannunta ta baya ta da ƙarasawa sashen Dr. Hamza. Fuskarta da murmushi ta juyo ga tanta Rahima ce. Har tana cewa, "Rahima, Falmata nake son na duba, kin ga dare ya fara yi, bana son." Sauran kalmominta makalewa suka yi a fatar bakinta lokacin da ta yi arba da fuskar Sami Baby a maimakon Rahimar da take zato. Ta ce, "Anti Sami, ke ce?" Ba tare da Sami ta saki hannunta ba ta fara tafiya tana nufar cikin gidan da ita sashen su Rahima. Ba musu ta bita tana waiwayen hanyar sashen Dr. Hamza da fatan ko za ta hango Falmata. Yayin da ranta yake cike tab da fargabar abin da Sami Baby za ta bujiro mata da shi. "Waye ne a nan, Falmata?" ta furta hakan tana mai sake wara ƙwayar idonta. Shiru Yusuf ya yi tare da kafe ta da ido, wata dai ita mace ce, komai ƙanƙantar ta mace ce. Ji wannan 'yar yarinyar, wai don kawai na yi mata magana shi ne har za ta yi min gwalangwaso. Da fi'ili ta nuna ma ba ta maganni ba sam. Tsaki ya ja gami da mayar da hankalinsa kan wayar shi. Sarai ta ji tsakin da ya mata kasantuwarta mai nisan ji. Ko yaya abu ya motsi tana iya ji tun daga ƙasar ranta. Jikinta ya yi sanyi, ko ma waye bai gane ba ta gani ba, ba laifinta ba ne. Don haka ta juya a hankali tana laliban jikin bango da nufin komawa ɗakin Dr. Hamza. Kiran wayarsa da tafi da ya yi shi ya sanya shi miƙewa bayan ya ɗaga kiran inda yake sanar da shi ya zo su tafi masallaci, daga can kuma su wuce masaukinsu, sai kuma gobe su dawo ɗaurin aure. Da sassarfa ya bar wajen, daman jinsa yake tamkar a kan ƙaya. Tsumu ya kaka ta yi a gaban Sami Baby, wacce ta tsare ta da tarin tambayoyi wani kan wani. Sake ɗagowa ta a karo na biyu ta dubi Sami Baby kafin ta muskuta cikin ƙasa da murya ta ce, "Anti Sami, a gidan nan muke da zama ni da Falmata, kuma yaya dakta shi ya kawo mu." Ta ce, "Waye yaya dakto? Kina nufin likita yayan su Zainab?" Gyaɗa kai ta ya ce, "Shi ne. Daman ya san ku ne ko ‘yan uwanku ne?" "Kawai ya taimake mu ne," ta ba ta amsa, "ba mu san shi ba. Amma tun farkon zuwan mu garin nan, tun muna sansanin mu yake taimaka mana." Jim Sami Baby ta yi tana aunawa tare da juya zantukan ya kaka cikin ranta. "Me tsakaninku da shi? Ya taɓa cewa yana son ki ne?" Da sauri ta girgiza kanta, "A ni baya so na." "Bai tambaye ki akan cikin jikinki ba? Me kika ce masa game da ciki?" "Cewa ya yi waye ya mun cikin, ni kuma ban faɗa mishi ba. Tun daga ranar bai sake tambaya ta akan cikin ba, sai ya kawo mu gidansu nan, ya ce mu zauna, yana kula da mu sosai ni da Falmata. Har asibiti yake kai ni a yi wa bebi foto. Don Allah kai ki sa su kore mu Anti Sami, ba mu da wani wajen da za mu je a yanzu da ya fi nan." Ta karasa zancen hawayen da take tarawa ido suna silmiyowa. Guntun murmushi ta yi, "Ni ba zan sa a kore ku ba, ki daina kuka. Wato har hoto aka yi wa bebi, ki ce da ya kin shirya zama uwa sosai Yax." Jan numfashi ta yi kafin ta sake rugo mata wata tambayar da ta sa zuciyar ya kaka tsalle. "Ya labarin Yarima uban cikin jikinki, ko har kin haƙura da neman shi, kin daina son shi saboda kin samu gidan hutu?" "Ban daina son shi ba Anti Sami, kullum yana raina, ina son sake ganin shi, ban san yadda zan yi na gan shi ba, ko kin samu labarin inda yake?" Murmushi ta yi ya ce, Sami ta ce, "Na san inda yake Yax." Zurub ta miƙe tsaye ba tare da ta ji nauyin cikin jikinta ba. Ta matsa ta kama hannun Sami Baby ta riƙe gam. "A ina yake Anti Sami? Don Allah ki kai ni wajen shi. Wallahi ina son shi, ina son na gan shi, ki taimake ni." "Kuma ki zauna Yax, ba abin gaggawa ba ne. Ki nutsa, akwai magana da nake so mu yi da ke amma." Shigowar Sofi ta katse abin da Sami Baby take nufin cewa da wani irin hargitsatsen kallo ta biya kaka kafin ta juya akalar hararar ta kan Sami Baby.
To uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.